Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 42. Rungun mai ta momi ce tare da lallashin ta ce, ki kwantar da hankalinki a ta, ni kaina ina tantama akan abin nan. Kallon babba ta ce, babba, ina son ka ba mu izini mu kai ta asibiti yanzu a ƙara gwada ta, don gaskiya ni ban ga alamar wani ciki a tattare da ita ba. Sannan ban yarda za ta aikata haka ba. To Fatima, ku je asibitin don a tabbatar. Don a tabbatar din ba matsala. Kallon Nasir ya ce, Nasir, ga shi ka raka sa asibiti. Gogo ta ce, gaskiya kan gwara a je asibiti, amma ni ban ga alamun ciki a tattare da yarinyar nan ba. Mai ciki aika masa daban take. Arman ma ya na'am da wannan shawara a tare da Momi da Arman da Aira tare da Baba Nasir da ke tuka suka nufi General Hospital Adamawa. Suna zuwa ba su bi wani layi ba, na aka auna jinin Aira tare da fitsarinta. Dan Momi ta ce awon komai za a yi mata. Ita dai Aira ta gumi ta yi. Sun ɗau minti 20 tukunna Rizal ya fito bayan Dakta ya duba ya karanta. Kallon su ya ce, ba wani abin da ke damunta face typhoid. Shi ya kama ta sosai. Tun bai kai haka ba, rashin shan magani ya sa ya fara tsanani. Sannan aman ma da take yi typhoid ɗin ne shi ke sanya wannan. Amma yanzu zan rubuta muku magani, insha Allah idan ta yi sati tana sha za ta samu sauƙi. Allah ya ƙara lafiya, ya faɗa tare da fara rubuta musu maganin. Sosai suka yi mamakin jin abin da dakta ya faɗa. Arman ko wata nan nauyar ajiyar zuciya sauke ya ce, alhamdulillah, dama na san Cutie ba za ta yi irin wannan abun ba. Aira ko ita ma ajiyar zuciya ta sauke don dama ta yi mamakin. A ce tana da ciki, in dai to ciki ba a ruwa ke sha ba, ita ta ina ta sha shi. Momi ko sosai ta yi hamdala don dama ba ta gama yarda ba. Bayan da ta rubuta musu magunguna asibiti suka saya don son tabbatarwa. Bayan sun ba asibitin sai da suka je wani private. Sai da suka je private hospital uku, amma duka result ɗin ɗaya ne, typhoid ne ke damunta. Sosai suka ji daɗi suka yi murna, musamman Arman. Sai dai kuma sosai suka yi mamakin wancan result ɗin na Sokoto. Cikin farin ciki suka koma gida inda suka taru gwaggo da wannan daddaɗin labari. Sosai su ma suka yi hamdala da murna. Al'amarin nan babba ya ce, ba abin da za mu siya hamdala ga Allah. To amma me yasa can Sokoton suka ba da result ɗin haka? Wallahi babba, ina ga kawai shiri ne akai. Ko da kishiyar da ka san mu mata ba abin da ba mu aikatawa. Haka ne ko? To Allah ya tsare mana imanin mu. Arman ko cikin zuciyar cewa wannan aikin likitan ma na gan shi da na gan shi da na bashi tukuki tun da ya sanadiyar raba Cutie da wannan kayar. Yaran murya babba ya ce, to alhamdulillah, sai magana ta gaba. A gaskiya ji abin da yake faruwa ba mu da masaniya. Mu gode wa Allah da ya sanya yaran nan ba su fada muguwar hanya ba. Duk da dai su ma da nasu laifin, amma ni na fi ganin laifin iyayensu. Sannan irin wannan abin da iyaye suke ba abu ne mai kyau ba. Suna so su jefa yaransu ne cikin wata hanya ta daban. Tun yaushe aka wuce da yin auren dole. Illolin shi ya fi amfani shi yawa. Sannan idan saurayi da budurwa suka nuna suna son junansu, to abin da ya fi shine ku bar su auri junansu. Saboda idan ba haka ba za su iya aikata abin da iyaye za su zo suna nadama. A gaskiya Kabir da Abubakar ba su kyauta ba. Suna matsayin yan uwa su dinga abu kamar annabi da kafiri. Musamman Abubakar da yake da ya mace. Shi ya kamata a ce ya fara sakuwa, amma dukkanin suna zurfafa abu. To yanzu ni dai a shawara da tunani irin namu na manya, na yanke shawarar ɗaura wa yaran na aure saboda gujewa abin da zai zo ya faru nan gaba. Tunda yanzu an samu an tsallake wannan abun. Kamar wasa nan gaba zai iya zama gaske. Ya kika gani Fatima, kina ganin ba matsala? Ajiyar zuciya momi ta sauke ta ce, alhamdulillah babba, ai maganar da ta zo da ni kenan. Kawai a ɗaura musu aure a wuta, amma ba na son a yi da masaniyar iyayensu har zuwa mu ga lokacin da Allah zai daidaita abin. Dan yanzu duka iyayen sun ɗau zafi. Dama ba za a sanar da su ba insha Allah. Mu mun isa su, mu mun isa mu wakilce su gabaki ɗayan su su biyun. Domin ɗaya suke a wajena. Wani sanyin farin cikin da ba su taɓa shiga ba ya ziyarci zuciyar wannan masoyan. Alhamdulillah kawai suke furtawa. Kallon Armanin babba ya ce, kai Mujahid, ka ji hukuncin da muka yanke, ka amince sannan kana son ta? So ta ƙiya Arman ya tare da cewa, ai babba, so ba ma sai na faɗa ba, kowa san yana ƙaunarta. Amincewa kuwa da gudu ma.
Ai sai dai kawai mu ce mun gode Allah, kuma Allah ya ƙara girma da dattako. Dariya babba ya irin tasu ta manya ce, ka ji min yaran zamani ba kunya. Momi ko girgiza kai tai tana murmushi. Gogo ce ta ce, ka ji fitsararren yaro. Baba Nasir ya ce, ai abin da ke ran shi ya faɗa ba laifi. Duk dariya suka yayin da Aira kanta na ƙasa tana mamakin yadda Arman baya jin kunyar nuna soyayyar da yake mata gaban kowa. Bayan an yi shiru sannan babba ya kalla Aira ya ce, to saura ke jika ta, kin ji abin da muka faɗa. Kin yarda kin amince mu ɗaura muku aure ba tare da sanin iyayenku ba? Aira kunya duk ta rufe ta da kai ta tare da tashi cikin sauri ta ruga da gudu ta ɗakin su Maryam. Duk dariya yan falon suka yi. Babba ya ce, kin ji yaran zamani ko? Aira ko na zuwa su Maryam suka rufe ta dan suna laɓe suna jin abin da ake cewa. Nan suka hawi mata kwangwara suna, finally dai kin kusa zama real Mrs. Arman. Dariya Aira ta tare da rufe fuskarta nan suka shiga yi mata tsiya, ita dai bata kula su ba. Don yau jinta take kamar sallah, abu kamar wasa. Bayan barin Aira wajen, babba ya kalli Momi ya ce, to yanzu sai mu jira lokacin da za ta gama idda sai a ɗaura auren. Ɗagowa Momi ce ta ce, babba ai tunani na babu iddan wancan mijin a kanta. Bai ɗora mata idda ba. Kallon ta ya ce, kun tabbatar kuwa Fatima? I babba, haka maganar take. Ajiyar zuciya babba ya sauke ya ce, masha Allah, abu ya zo cikin sauƙi. To ke yanzu Fatima, ya kike ganin abin zai kasance? Zuwa yaushe kika ga za a ɗaura auren, dan bana son abin ya ɗau nisa. Babba duk yanda ka yanke, amma ni yanda na so a haɗe da bikin Maryam tunda kaga saura wata guda. Sai a haɗe sannan a kikkinsa komai. Hakan yayi, to Allah ya kai mu lokacin, yanzu sai a fara shirye-shirye har zuwa lokacin, cewar Baffa. Arman ne ya kalli Momi tare da maraice ya ce, Momi, wata guda bai yi nisa ba. Jefa mishi maficin hannunta Momi ce tare da cewa ta shiga ba mu waje mara kunya. Goggo ko kama haɓa ta yi ta ce, ni kam ina ganin ikon Allah. Murmushi babba ya ce, yaran zamani ne sai haƙuri. Barin ɗakin Armani yana murmushi ga kuma haushin shi na wata guda da aka sa. Shi ya zaci ma cewa za a yi gobe kawai a ɗaura musu aure ya tafi da cutie ɗin shi. Nan da su babba suka ci gaba da tattaunawar su. Inda daga ƙarshe magana ta tsaya akan wata guda mai zuwa za a ɗaura auren. Ɗakin su Maryam Momi ta nufa inda ta tarar da sun sanya Aira tsakiya sai tsokanar ta suke. Murmushi ce ta ce, idan Allah ku bar min ya haka, kar ku takura mata, ba ta da lafiya. Ta faɗa tare da zama gefen Aira, ta taɓa jikinta ta ji da ɗan zafi. Aira ko duk kunyar Momi ta kama ta a ƙasa ta da kyanta. Ya jikin naki dota, me kike ji yanzu? Cikin ƙasa da murya ta ce, ba komai Momi. Kama hannunta Momi ce ta ce, ki saki jikinki da ni, bana son ɗare-ɗaren nan. Matsayin uwa za ki ɗauke ni ba sadaka ba. Ke da Arman duka ɗaya na ɗauke ku, ban ɗauke ki a sadaka ba, kin ji? Ki saki jikinki da ni, kin ji? Gera mata kai Aira ce ta ce, to Momi. Murja Momi ta sanya ta je ta zubo abinci da kanta ta dinga ba Aira a baki gwanin sha'awa. Har sai da ta tabbatar da ta ƙoshi. Tukunna ta ɗauko ledar maganin da Dakta ya rubuto musu. Ita ta dinga ɓalla mata tana bata tana sha. Tana yatsu ne fuska tare da rintse ido. A haka har ta shanye magungunan. Momi ta miƙa wa Maryam ta ce, amshi kin fi waɗancan nutsuwa. Da lokacin shan su yayi ki tabbatar kin bata ta sha. Sannan ki kula da cin abincin ta, kin ji? Dariya Maryam ce ta ce, to momin mu. Hasina ce ta ce, kai Momi kenan mu ba mu da nutsuwa. Za dai ku yi nan gaba idan na aurar da ku. Dariya suka yi nan suka ci gaba da barkwanci da Momi wadda har Aira ake yi don Momi mace ce mai sakin fuska. Duka 'ya'yan kannanta da yayyinta ɗaukar su take tamkar nata, ga ba ta da girman kai. Wasa da dariya take da su sosai. Cikin kwana 3 Aira ta warke raɗau da ita kamar ba ta taɓa ciwo ba saboda kula da shan maganin ta da Momi ke yi. Gashi su biyu aka haɗa su. Da na Turanci da na Hausa ake bata tana sha. Ganin ta ji sauƙi ya sanya hankalin Momi kwanciya. Fitacciyar mai gyara jikin amare tun daga dilka, kamshin jiki da sauransu Momi ta ɗauko daga Sudan aka gyara mata ‘yarta na wata guda bayan ta biya ta makudan kuɗaɗe. Gidan Yaya Nasir Momi ta sanya Aira ta koma don a gyara ta a nutse. Matar Yaya Nasir ɗin dama ita maganin gyaran jiki ce, za ta tana da kirki. Mahaifiyar Hasina da Maryam, ita kuma Murjanatu ‘yar ƙanwar Momi ce mai bi mata Amina.
Ita tana aure ne a Gombe, su kuma suna zaune ne a gidan kakanninsu su uku. Sosai aka shiga yi wa Aira gyara na musamman, wanda a cikin kwana 2 tunar ta sauya. Momi ban kwana ta da Yola ta koma Katsina. Dadi ta yi ma dabara, ta ce za ta je Dubai domin sayowa Maryam kayan ɗakin biki. Yanzu saura sati 3. Cikin sauƙi Dadi ya amince mata, saboda dama duk bikin da za a yi yawanci na family ɗinsu ita ke ɗaukar nauyin kayan ɗaki. Hakan ya sanya shi ma ƙara mata da miliyoyin kuɗi akan gudunmawar shi kenan. Godiya Momi ce mushi bayan ta ce mushi daga can Yolan za ta wuce har sai an gama biki. Nan ne ma da ƙyar ta samu ya batta. Washe gari Momi ta wuce Dubai domin haɗowa tilan yarta lefe tare kuma da kayan ɗakin Aira da Maryam. Arman kuwa duk ya shiga bizi saboda rashin samun ganin Aira da baya yi. Dan tunda aka fara mata gyaran jiki ya daina ganin ta, wanda Momi ce ta sanya a hana shi ganin ta. Hakan sosai yake damun shi, ita ma Aira sosai take son ta ga sahibin nata. Yanzu sati guda kenan ana mata gyara, wanda idan ka ganta sai ka rantse ba ita bace, saboda wani fitinannen kyau da haske da ta ƙara. Duk inda ta gifta ta bar wajen sai ya bare da ƙamshi mai daɗi. Ga ƙiba da ta fara ta murmure ta yake, saboda kullum Safina matar yaya Nasir sai ta dafa mata farfesun kaji wanda take haɗa shi da magunguna, kuma ta turke ta a dole sai ta ci, kuma ta shanye roman duk da ba jin daɗin shi take ba, ga kuma lafiyayyen haɗi da ake mata ɗan gaske. Hakan ya sa tuni ta cicciko ramar da ta yi duka babu. Yau Arman ya gaji, hakan ya sanya shi zuwa gidan gwaggon saboda gidan shi da ke Yola ya koma don baya son zaman hayaniya. Gidan babba ko baya rabuwa da mutane. Yana zuwa sanya yaro ya kira mishi Murja, don yanzu daga Hasina sai Murja, saboda Maryam tare ake musu gyara da Aira. Bayan ta fito kallon ta yace, "Je kiki sanyo hijabi ki raka ni wani waje." Cikin sauri ta je ta sa hijabin ta, ta shiga mota suka bar gidan ba tare da ya kalle ta ba, ce, "Gidan Baba Nasir zamu. Dabara zaki ki fito min da Aira." "To yaya," ta faɗa. Suna isa Arman ya fakin a waje, ita kuma Murja ta shiga. Ko da ta ga Aira da ƙyar ta gane ta. "Subhanallah," ta faɗa tana waro idanuwa. Dariya mai gyaran jikin ta yi. Zauna Murja ta tare da kama na ta ce, "Sista, kin ga koyan da ke koma, wallahi kin zama sak baturiya. Wallahi ba mai kallon ke ce a ƙasar Hausa aka haife ki. Ki kin ga yadda ke koma kamar ba ki taɓa ganin rana ba. Jefa jikin ki laushi kamar auduga. Yo ko auduga wannan aikin fita laushi." Dariya Aira ta sa ta ce, "Kai sista, wallahi kin iya zuga." "Ai ba zuga ba ce, gaskiya ce. Wannan ya Arman ya ganki ai sun cewa zai yi. Ya ce sai an ɗaura yau yau ɗin nan." Aira dai dariya ce tare da ƙasa da kanta. Sosai ta mutum ɗin Habibin nata. Kama hannun da ta tare da janyo mata mayafi ta yafa mata ta ce, "Zo ki ji wani abu." Kallon ta Mama Safina ce ta ce, "Ina kuma za ku da ita? Ba fita fita. Kuma kin san ba a son a shiga rana." Mara da cewa Murja ta ce, "An wata magana ce ba kawai zan faɗa mata, ba waje za mu ba. Muna baranda." Ba ta ƙara cewa komai ba, yayin da cikin sauri Murja ta ja hannun Aira. Ba ta jira ta ko'ina ba sai gaban mota Arman. Ta buɗe mata ta shiga. Ita dai Aira ta zama hoto. Murmushi ce ta ce, "Yaya na." Sannan ita kuma ta kalle ta ce, "Yaya, na gama aiki na, saura tukuici." Bandit ɗin 'yan dubu dubu ya mika mata tare da cewa, "Ga tukuicinki," ya faɗa yana jinjina mata hannu. Rufo musu ƙofar Murja ce tana dariya ta maza ta tare taxi, saboda ta san idan ta koma ciki an ta Safina masifa za ta yi mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.